Assalamu alaikum masu kallon mu. A yau za mu kawo muku labari da ya girgiza masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, inda aka dakatar da fitattun jaruman Kannywood guda biyu, Adam Garba da kuma Amina Uba Hussein, bayan wata bidiyo da ta jawo cece-kuce a kafafen sada zumunta. Rahotanni sun bayyana cewa hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta dakatar da jaruman har tsawon shekara guda daga duk wani harkar fim a jihar ta Kano. Hukumar ta ce dalilin hakan shine wata bidiyo da aka ce ta saɓawa dokoki da al'adun Kannywood, wanda hakan ya jawo martani daga mutane da dama a kafafen sada zumunta. Wasu mutane sun nuna cewa hukuncin ya yi tsauri, yayin da wasu kuma suke ganin dole a kiyaye martabar masana'antar ta Kannywood da kuma al'adun Arewa. Adam Garba da Amina Uba dai suna cikin sababbin jaruman da suka fara samun karɓuwa sosai a masana'antar, musamman a fina-finan da suka fito a shekarun baya. A yanzu dai mutane sun kasu kashi biyu a kafafen sada zumunta. Akwai masu goyon bayan hukuncin hukumar, sannan akwai waɗanda suke ganin ya kamata a baiwa jaruman damar yin bayani ko kuma a sassauta hukuncin. So mai kallon mu a daidai wannan lokaci, shin hukuncin da aka yanke musu ya yi daidai ne ko kuwa ya yi tsauri? Ka rubuta ra'ayinka a comment, sannan kada ka manta kai following domin samun sababbin labaran Kannywood kullum. Rahotanni daga kafofin yaɗa labarai sun ce hukumar tace fina-finai ta Kano ta dakatar da su ne saboda wata bidiyo da aka ce ta saɓawa wato ƙa'idojin masana'antar.